Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A karin farko tun bayan faro yaƙin Iran da Amurka, Tehran ta harba makami mai linzami zuwa Turkiyya da ke matsayin mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda tuni ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da kakkaɓo makaman ta hanyar amfani da tsaron sararin samaniyar NATO. Tuni wannan hari kan wata ƙasa mamba a ƙungiyar NATO ya sanya fargabar yiwuwar sake faɗaɗar yaƙin, wanda dama ake fargabar ya wuce yadda ake tunani, ganin yadda kawo yanzu yaƙin ya wargaza zaman lafiyar yankin Gabas Tsakiya. Kan haka muka tattauna da Dr. Bashir Nuhu Mabai, masanin siyasar duniya, ga kuma abin da yake cewa.
Eh to, wannan yaƙi dama in dai ba wani ikon Allah ba, dama dole ya faɗi. Abin da ke faruwa shine wato duk wani muradin wato na Amerika da Isra'ila da ke Gabas Tsakiya, to Iran ba za ta bace ba. Kuma in baka manta ba, ita Turkiya ɗin nan ta bari ana amfani da radar ɗinta, wato ainihin na'urar hango makaman yaƙi. Amerika tana amfani da su, tana ana kai mai Iran hari. To da haka nan dama idan ma Iran ma in ce ba za ta kai wannan harin ba, to kamar Turkiya ta zama shafafa da mai. A dole ne a kai wannan hari, ko za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba, dole a samu abin da ake ce ma ainihin wato a motsa ta ko ina. Iran tana so ta motsa ta nuna cewa bata amince da kowace ƙasa da ke kusa da ita ba a yi amfani da ita kan a kai mata hari. To da haka nan ko da ita NATO ta ce za ta shigo cikin wannan yaƙi, to babu mamaki in ta shigo ba iyakan magana kenan ba, domin ina tabbatar maka da China da ainihin wato Rasha suna nan gefe guda, su ma suna sa ido, kuma ba za su ci gaba da sa ido ba ana ainihin wato kai ma Iran hari na ƙoƙarin mamaye ta da kuma tozartar da ita.
Kalaman Dr. Bashir Nuhu Mabai. Spain ta musanta ikirarin Amurka da ke cewa ta amince da taimakawa Washington a yaƙin da ta faro da Iran, duk da barazanar Donald Trump kan gallazawa ƙasar ta Turai ta hanyar lafta mata tsauraran haraji tare da hana ta sakat a kasuwancin duniya. Ƙasar ta ce ba za ta bayar da kai bori ya hau ba. Tun farko kakakin fadar White House Karoline Leavitt ta sanar a jiya Laraba cewa Spain ta sauya matsaya kuma a shirye take ta taimaka wa Amurka a yaƙin ta da Iran wajen sahale amfani da sansanin sojinta. Sai da cikin ƙasa da sa'a guda ministan harkokin wajen Spain Jose Manuel Albares ya nanata cewa babu sauyi kan matsayar ƙasar, domin ba za ta sahale Amurka ta yi amfani da sansanin sojinta wajen kaiwa Iran hari ba. Manyan motocin dakon kaya fiye da 100 ne suka ratsa iyakar Rafa daga Masar don shigar da kayayyakin agaji yankin Gaza na Falastina a Talata da ta gabata. Ranar Asabar da ta gabata ne Isra'ila ta kulle dukkanin hanyoyin shigar kaya Gaza baya da ta kai harin wato haɗin gwiwa tsakaninta da Amurka Iran. Sai dai a baya-bayan nan ta amince da buɗe iyakar Kerem Shalom, wanda ya baiwa motoci damar ratsawa ta Rafa ɗauke da kayayyakin abinci da magunguna zuwa Gaza. A Najeriya, sabon babban sufetan janar na ƙasar Tunji Disu ya kaddamar da kwamitin da zai duba batun aiwatar da 'yan sandan jihohi bai bayan naɗa shi a matsayin sufeto janar, kamar yadda yake ƙunshi a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ƙasar ya fitar. Wanda na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da kiraye-kirayen samar da 'yan sandan jihohi. A game da haka ne masanin tsaro Muhammad Sani Makiga ya yi mana tsokaci.
In an ka ce state police, ma'ana 'yan sanda ne na jihohi wanda yake iyaka aikin su wannan yankin jihar nan ne. To abu ne mai kyau inda a ce za a bi tsarin. Yanayin tsaro da ƙasar mu take ciki, bai yiwuwa a ce wani daga waje ya taso ya zo ya sani ya hidan gida sanin gida. To amma babban yanzu abin da ke ba mu mamaki, yadda yanzu hukumomin ƙasan suke mayar da jami'an tsaro wasu ɓangare na mayakansu ga abokan hamayya na siyasa. Akallin yanzu aka zo aka kawo waɗanga jami'an tsaro, to su ma za su bi wancan tafarkin ne, su kuma gononin ga za su tsaya tsakaninsu da Allah da Annabi ne su yi ainihin mahimman ayyuka da aka ɗauke su su yi. Babban matsala kenan da za a duba. Babban shawarar mu, kamata ya yi a ba ainihin 'yan ƙasa dama su za su zaƙulo waɗanda za su zama kan kwamitin nan, tunda ana maganar state police ne, kowace jiha ta ce ta zaɓo stakeholder ɗinta, matsanin tsaronta, wanda zai zo a yi wannan zaman. Ai ba 'yan sandan ƙasa za a kafa ba, na jihohi ne.
Masanin tsaro Muhammad Sani Makegar. Mabiya ɗariƙar Anglican tsagen masu ra'ayin gargajiya na shirin gudanar da zaɓen jagoransu na duniya a Najeriya cikin wannan mako, wanda zai kalubalanci jagorancin Archbishop da ke Canterbury, matakin da kai tsaye ya sake bayyana farakar da ake da ita a wannan tafiya.
Tsohon jakadan Ghana a Najeriya Baba Jamal Ahmad ya yi nasarar lashe zaɓen mai gurbin ɗan majalisar dokokin ƙasar mai wakiltar Nima, yankin da ke matsayin babban matsugunin masu amfani da harshen Hausa a ƙasar Ghana. Jamal Ahmad ya yi nasara ne duk da cewa shugaba John Dramani Mahama ya tsige shi daga mukaminsa na jakada bisa zargin cewa ya yi magudi ne domin lashe zaɓen fidda gwani a jam'iyyarsa. Wakilinmu na Ghana Abdullah Shimun Bako na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsohon jakadan Najeriya Honorable Baba Jamal shine wanda ya lashe zaɓen da kaso 63 na ilahirin kuri'un da aka kaɗa a jiya, wanda hakan ya bashi damar zama dan majalisar dokoki bayan mutuwar ɗan majalisar dokoki na mazaɓar Nima, Honorable Nasa Muhammad Ture. Alhaji Baba Alhaji shine mai magana da yawun ɗan majalisar.
Well, sarauta dai yana ga Allah ne. Mu da kanmu ka shaida kamar mun yi matukan haiki. 63% is not a means mu canja wannan lamarin. Ina samani ba mu yi ra'ayi cewa kamar is a vote buying ba.
Zaben da ya janyo cece kuce biyo bayan ɓallewar da Umar Sanda ya yi daga jam'iyyar na NDC yayin da ya tsaya takarar mai zaman kansa.
To gashi nan kana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi takara da su a wannan zaɓen mai gurbi, wato by election na Nima, wanda baka yi nasara ba. Shin me zaka ce?
Kusan faɗin Ghana duka kowa ya shigo nan, an zo da kuɗi ana sin vote hannun mutane. Ya faru sosai, suna nan wayanda aka sai vote hannunsu suna nan suna yau suna faɗi.
Salo Sha'ibu Sarauta manazarci ne a zaɓen Ghana.
Komai ya tafi daidai, sai dai abin da ba za a rasa ba ta huskan masu kaɗa ƙuri'a da za ce ba su fito yadda ya kamata ba. Wannan abin yana da tarihi, musamman zaɓuɓɓuka na ba kaman zaɓe na gama gari.